Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suka jibanci rayuwar al'ummar jihar Zamfara, al'amuran siyasa, sha'anin ta yadda gwamnati ko kuma turka-turka ta al'amuran yau da kullum. Kuma muna ba bakin mu dama domin su yi sharhi da fashin baki. Manufar wannan shirin, mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Muna karɓar bakuncin Baciri Sarkin Fulani, ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar PDP waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen tabbatar da nasarar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma ya shigo na ɗakin ne domin mu bibiya daga yanayin yadda tafiyar ta fara da kuma gabar da ake yanzu, da kuma matakai waɗanda shi sabon gwamna yake ɗauka, da yadda yake kallon nashi salon mulkin yadda ya fara, da kuma kila shawarwarin da ya kamata a ce ya bashi domin samun nasarar aza foundation ko kuma ginshiki na ta yadda ita wannan gwamnati sabuwa da muka fara a jihar Zamfara. A honorable, mai maka barka da shigowa a wannan shiri.
To, assalamu alaikum jama'a.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akalla wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Honorable, an yi yaƙin gangamin neman zaɓen Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan Zamfara, tare da kai. Me ya fi burge ka kuma me ya fi baka mamaki game da wannan zaɓen na 2023?
To, jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai aka faɗa, suna na Baciri Sarkin Fulani Bungudu. Kuma wato kamar da kika yi tambaya, wannan gwagwarmaya Allah ya kadarta da mu aka yi ta. Kuma kamar da kika ce menene ya burge ni, abin da ya burge ni a cikin wannan gwagwarmaya da aka yi shine cewa idan mutane suka tashi tsaye, suka jajirce, suka nemi canji, suka kuma dogara ga Allah, to Allah shi na biya musu da bukatunsu. Wannan shine abin da ya faru a Zamfara. Mutane daga cikin mu wanda suka fahimci cewa suna hangen cewa kamar tafiyar da ake yi, yadda ake mulkin jihar Zamfara, al'amuran nan ba su tafi daidai da tsarin da zai kai mutum da mun tsira ba. Suna ganin akwai gyare-gyaren da ya kamata a yi, kuma bayan sun ba da shawari ba a yi ba. To idan lokacin zaɓe ya zo, dama hakkin mutane ne su nemi canji. To bisa ga irin wannan ne muka ga cewa to gaskiya lokacin zaɓe ya zo, to ya zama wajibi gare mu mu tashi mu canza akala yadda ake tafiyar da gwamnatin jihar Zamfara. A bisa ga haka ne muka shiga fafutukar neman jama'a ta hanyar wayar musu da kai. Kuma cikin kasan idan nasara ta zo daga wajen Ubangiji, sai Allah shi kawo gudunmuwa. Wace gudunmuwa Allah ya kawo? Sai Allah ya kawo gudunmuwar samun shi wannan a dattijo kuma matashi mai kishin jiha, wato Dr. Dauda Lawal, ya karɓa cewa zai ya yarda ya ma zo yayi wannan takara. Wannan shine abin da yake ba mu wahala a cikin tafiyan nan, amma samu shi shi yarda da cewa ya zo ya takara, saboda in ka duba duka a Northwest ma zan ce, ko kuma a dai nan Zamfara, to ba mu da wani mutum wanda ka wakilta mu a duniya wanda ka Dr. Lawal Dare. So ka samu irin shi ya bar aikin da shike yi ya dawo ya ce zai takara, ba ƙaramin aiki ba ne. An bi hanyoyi da dama ta dattibai, an yi ta roƙon Allah, an yi ta roƙon shi shi kanshi ya zo ya ceci wannan jiha. Kamar ka ce ma Dangote ne ya baro business ɗin shi ya zo ya gwamnan Kano. To shi wannan shine Dangote ɗin mu. Kuma in ka dubi irin yadda yake tafiya, in ka ba shekara 5 zuwa 10, kila ma zai fi Dangote arziki a Afirka ma. To amma ya muka nuna masa cewa idan bai zo ceci wannan jiha ba, to ba wai maganar wai ita Zamfara ma kila za a shaye ta a bayan duniya ga yadda ake tafiya. So saboda haka ba abun da yi, mun gode ma Allah da ya karɓi wannan shawara, ya yadda ya zo jagorance mu aka yi wannan gwagwarmaya kuma aka cimma nasara. So muna wa mishi godiya kuma muna wa Allah godiya da ya ba mu wannan nasara a wannan bigiri, alhamdulillah.
To amma ka san daga cikin kalaman da musamman waɗanda ya yi adawa da su suke jiwa shi ne bai da experience na abin da shahi sha'anin tafiyar da gwamnati, tunda all his life in ka duba experience ɗin shi na private sector ne. So suna ganin cewa ya samu kai ne yanzu completely a wani territory daban wanda tsari ne mai wahala, kuma la'akari da cewa yanzu mutane ne multidynamics yake mu'amala da su, kuma akwai masu ilimi, akwai jahilai a cikinsu, kuma akwai waɗanda ƙila ba su ma san ya kamata ba, compared to inda yi aiki wuri ne aiki bisa tsari kuma komai saman tsari aka tayar da shi. Ya kake ganin experience ɗin shi na private sector zai iya bringing to bear ga samun nasarar ta yadda gwamnati a jihar Zamfara?
So abin da an magana, ka faɗi maganganu masu point masu kyau kuma masu gaskiya. Duk wanda ya san jihar Zamfara ya san jiha ce wadda ta karamar jiha ce, amma hakika to gara ha baka mulkin Najeriya baka, saboda kamar yadda kace mutane ne waɗanda an bar su cikin rashin ilimi, an bar su cikin shugabanci wanda ba na adalci ba, ba na gaskiya ba.
Amma abin al'ajabi
Domin shugaba kai ne zaka aza mutane akan gaskiya, in sun kai abu kaza ba daidai ba ka dawo da su. To an shekara 20 ana irin wannan mulkin. To kuma kamar yadda kace, shi ya tashi ya rayu a ɓangare wanda ba na gwamnati ba. Amma abin da baka sani ba, kamin ma mu yadda mu goya masa baya, mun yi zama da shi so da yawa, ya fi so 12. To.
To idan ka je kusa gare shi ka tattauna, idan ya fara baka bayanin halin da jihar Zamfara take ciki da abin da take buƙata a yi mata, to za ka yi tunanin cewa kwana yake yana tashi a cikin jihar Zamfara. Kamar akwai wasu wanda ke karanta mai matsalolin Zamfara, wanda sai ka ga cewa wasu abubuwa ma da zai baka labari kai kanka baka san su ba. Kan in ka ɗauka ka ce shi private sector yake, to abin da za ka dubi, ita private sector ba da public sector ke aiki ba?
Da
Duk wanda an private sector ai da public sector yake aiki. So bambancin kaɗai ne.
Eh, amma operation ne more mature ya kai. Duk da ya executive director private sector, misali a First Bank inda ya aiki, ai kaga level of operation din, ai ba da irin kalan mutane yanzu da zai dealing da su ne yanzu a wanga level na gwamna ba. Kakkamance yanzu ko dan turowe yanzu wanga nan mai ɗauka adda yana da muhimmanci ga gwamna compared to wanda hito cikin tsari, corporate tsari.
Wato ai abin da ke ce maka, ka san shi mulki na al'umma ba mutum guda ke yin shi ba. Har dai irin na jiha, akwai permanent secretary, akwai manya-manyan mutane da sun shekara 20, 30 cikin gwamnati, kuma tare da su za a yi aikin ga. So ba abu ba ne wanda kai ra'ayinka a matsayinka na gwamna, abin da kake so dole dole shi za a yi. Amma abin da muke cewa mun jawo shi ne, fatan mu ma Zamfara ta koma kamar First Bank ma, ka gane? Ya zama ana bin ka'idoji irin duk yadda banki ka yi ma, in haka tana yiwuwa ma, to fatan mu a koma haka nan, in shi ne zai samu kai inda muke so. So canje-canje suna da yawa, to kuma muna buƙatar gogagge irin shi wanda zai zo da tsarin da zai canza tsarin da ake ci a kan shi domin a canza jihar Zamfara.
Mu je, Hajiya.
Daga cikin jawabin da zababben gwamnan Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya yi shine zai ba wa sha'anin harkar tsaro, kiwon lafiya da inganta ilimi muhimmanci. Wace shawara za ka bai wa gwamna akan harkar sha'anin tsaro a jihar Zamfara? Ko kuma ta ina zai fara ne?
To ai duk wanda
wanda ya setting priority to amma security, a ganin cewa daga 2011 zuwa yanzu an yi gwamna biyu, kuma kowa dai ya iya abin da yake ganin shi a daidai. Kai yanzu ta ina kake ganin zai bullo matsalar nan?
Eh, alhamdulillah dai ya fahimci jihar, don in babu tsaro dai ba abin da za a iya yi. To kuma kaga ya setting priorities in shi right, abubuwan da ya tsara su ne ya kamata, tsaron nan shine ya kamata a fara gaba. Kuma kamar da ka sani, a gaban mu mun ga ƙoƙarin da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari akan harkar tsaro din yayi, kuma ba su biya buƙata ba. Shi ma wannan mai girma tsohon gwamna, gwamna Matawalle, shi ma ya zo da nashi tsare-tsare kuma ba a ci nasara ba. To dama duk wanda bai learning from history, duk wanda bai ƙoƙari ya ga abun da ya faru baya jiya da abun da ya kamata a yi, to ba zai ci nasara ba. So fatan mu, waɗanne kurakurai aka yi a waɗancan, kan nan wani gyara za a yi domin a ci nasara. Amma da ya faru ta ishi na cewa harkar tsaro ita ce, to wannan kuma kamar da ka sani, a wannan bigiri da ma wasu bigirai mun yi ta ba da shawarwari na cewa kallon da ake wa harkar tsaron ta gehen cewa a sa 'yan sa kai ko a sa sojoji ko a sa 'yan sanda shi kadai an ka ci gaba da yin shi, to ha ba za a ci nasara ba.
To yanzu me ya kamata ya yi?
Eh, ai abubuwan da muke cewa a kalle shi ta ɓangare uku ko ɓangare huɗu. Dole mu duba akwai natural causes, wato akwai abubuwan da ke kawo wanga matsalar tsaron waɗanda suke ba yin ka ba ne, ba yi na ba ne, zamani ne Allah ya kawo. Kamar muna magana irin climate change. Ka gane ko? Natural causes ne irin zaizayar ƙasa da kuma saran itace da ake yi. To duka waɗanda sai an ɗauki matakai a duba a ga menene natural causes waɗanda kuma wani matakin za ta iya yi na shikka itace, na yin wasu tsare-tsare waɗanda za su hana a yi ta wahale-wahale wanda za su affecting wannan abu. Na idan ka zo ka duba social issues, rashin karatu na 'ya'yan Fulani, rashin karatu ma ga jiha gaba ɗaya, ka gane ko?
Big problem.
Ka gane ko? Ƙwayoyi da ake sha barkatai, makamai da ake shigowa da su barkatai. So duk waɗanda social aspect ne waɗanda suke sai an su ma sai an sa cikin hikimomin da za a yi a kawo social tsaro. Sai ka kawo zalunci da ake narba tattalin arziki tsakanin 'ya'yan makiyaya da sauran ɓangare na gwamnati. Ka gane? Za ka zo a ba da taki, a ba da taraktoci, a ba da ilimi, amma makiyaya ba wani tsari ko wani amfani da suke ga harkar gwamnati. So saboda haka ba za ka haihuwa yara guda biyu ba, ka sa wannan makaranta, ka ba wannan yana kiwon shanu, kan nan kuma ka ce wasu zo su zama ɗai. So dole wannan zaluncin sai an zo an daidaita shi na raba tattalin arziki, na kawo tsari na zamani, na noman zamani da noma din na wanga noma namu da na kiwon, kuma a tabbatar da cewa duka tattalin arziki ana raba shi tsakanin wato kowane jinsi na al'umma. Amma muddin an ka ɗauki ɓangare guda, kai yanzu ina tambaye ka, wahalar da mahaifinka ya yi, kai ka yi ta?
Bai ba.
Kai wahalar da kai na rayuwa, kana tunanin yaron ka zai yi ta?
Ba zai yi ba.
To tunanin da muke yi na cewa a'a, ƴaƴan Fulani ne da uwayensu da kakannin suka yi yawon shanu suna kiwo da yunwa, kuma yau za mu ba su su yi ta wannan yawon su ma, mu ko ga munan ne da AC da fanka da motoci da komi, yanayin noman mu ya canza, yanayin ɗinkin mu, komi namu mun daidaito shi da zamani gwargwadon iko. Amma su mu ce a'a, su yi ta yawo da shanu, mun kashe burtula, duk wani tallafi da ya kamata a baya babu shi.
Kan nan mu ce haka muka so su ta kallon mu, sai dai mu shiga cikin daji, in mun ga fulatana mai kyau mu ɗauko ta mu kawo gida mu wanke ta, matan mu ce, su ko suna kallon mu, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. So sai mun gyara waɗannan al'amuran insha Allah.
To yanzu gashi fa an fara cece ku ce akan naɗe-naɗen mukamai da shi gwamnan jihar Zamfara ya fara. Kuma wasu suna ganin cewa fa a kamar kamun ludayin akwai ƙura. Mu ɗauki mukamin ga na SSG, in kana bin ra'ayoyi masu yawo a kafafen sada zumunta na social media, suna magana cewa fa ba wanda ya tsammanin a jingine wasu waɗanda suka yi wahala practical a tahiyar nan ta Dauda, a ɗauko irin Malam Abu na Kwada a wanke shi a mai sakataren gwamnatin jiha, wanda wasu suna magana cewa ko kamfen na Dauda Lawal bai taɓa zuwa ba, amma yau gashi ya tashi da kujerar sakataren gwamnati. Ire-iren su Malam Wadatau ga suna har yanzu faɗin su is hanging. A kuna ganin wannan tsarin da an ka ɗauko, anya kana ganin waɗanda suka yi wahala wajen tahiyar da ta ceto Zamfara yadda an kai target ɗinta, kana ganin za su yadda da wanga tsarin?
To, na farko abin da zan ce maka dai, masu ƙorafe-ƙorafen mafi yawancinsu ko ma 'yan jam'iyyar ne ba su san sirrin jam'iyyar ba.
To.
Ko kuma ba su level na administration na decision making na ba su san iya yadda jam'iyyar suke tafiya ba.
Na decision making na jam'iyyar. To.
Kan nan kuma al'ada ce ta ɗan adam, duk sa'ad da za ka yi mukami kowa kabba zai yi wuya ba a samu wani ya zo ya ce ya yi nashi irin ƙorafi ba. Kuma kamar da ka sani, shi Dr. Dauda Lawal an zaɓe shi ne bisa kyakkyawan son da aka yi mishi na cewa zai iya canza jihar ga. So ya kamata kuma a yi mishi wannan uzurin, duk wani zaɓe da an ga yayi a yi mashi kyakkyawan zato cewa na yi shi ne, ya yi shi ne bisa ga imanin na cewa shi ne fi cancanta ga al'ummar jihar Zamfara. Amma in kabba wannan a kuma kasan akwai destiny spiritually kenan, wanda shi dan adam abin da Allah ya kaddara zai samu ba wani wanda zai canza shi duk da kaso kuma ba.
Ƙwarai. Zai same shi.
To amma in ka dawo political ka dube shi, ai kamar yadda ka ce wasu suna ganin cewa kila ai wanda bai wata wahala ba da sauransu, ita wahala ta siyasa daban-daban ce, ɓangare nau'i nau'i ce.
Nau'i nau'i ce. Akwai wadda take open, akwai wadda ta sirri ce.
Ehe, akwai wadda take, ka gane ko? Kan nan shi wato permutation na siyasa kuma daban-daban ne. Akwai interest, wato akwai menene ra'ayuka ko kuma bangare-bangare na siyasa wanda yake shi hakki na siyasa da hakkin ƙarami da hakkin babban mutum, da zaran ka fara cin amanar wani ɓangare waɗanda mutane suka taimake ka, kan riƙe wani ɓangare, to buƙatar ka ba za ta biya ba. Kuma tarihi ya nuna haka a jihar Zamfara nake maka magana.
Na.
Tare da mu aka yi siyasa mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi, muna cikin APC ko APP ne a wannan lokacin, aka dawo aka koma a shiga PDP.
Aliyu Shinkafi. ANPP lokacin.
Da aka shiga PDP sai 'yan gwamnatin da suka shigo suka ga cewa a'a, ai su adda gwamna, saboda haka idan suka shigo structure na party da komi an shiwa za su yi, kuma saboda haka waɗancan da an iske cikin party ba ma dole ba ne.
An shi
In kana tunawa har aka yi chairman kusan guda biyu.
Ƙwarai ko.
Akwai chairman na ɓangaren mai girma Baban Janar Aliyu Gusau, akwai ɓangaren shi Mamuda Marigayi Mallaha.
Ƙwarai.
Aka yi ta cece ku ce, aka yi ta zuwa ana dawowa. Da ƙarshe dai me ya faru?
Aka zo aka rasa gwamnati.
Aka zo aka rasa ma kujerar gwamnati. To bai yiwuwa ka iske mutum cikin gidan shi ya baka platform nashi, kan nan ka zo ka ce ka samu jam'iyya ta ka ansa haka buƙata ka ta biya, kan nan ka zo ka ce a shi wannan mutumin ai ba bai ma wahala ba ko bai yi kaza ba. So waɗannan abin da nake cewa kuma bayan wannan ya faru na biyu a lokacin mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Ya zo lokacin 2019 ne nake gani, ka gane, lokacin da za a yi zaɓen nan. Ya zo ya ce ai wasu waɗanda as stakeholders irin su Yariman Bakura, ba za ka zo ka ce ka ashe kujerar sanata ne ba, baka bashi takarar gwamna ba, baka bashi takarar mataimakin gwamna ba, baka bashi chairman na party ba, baka bashi speaker ba, irin su Kabiru Marafa duk ya ce ya murƙushe su. To da ƙarshe ne ya faru? Bukatar bata biya ba, kuma aka watsa da gwamnatin tashi. Kuma mun ga abin da ya faru wannan 2023 din ga.
2023.
Muna nan aka zo aka zaɓi, Allah ya kaddare ikon shi, aka je kotu aka ce PDP ta ci, Matawalle ya zama gwamna. Aka zo mutanen da ya iske suka yi tare kokowa tare da su, irin su bai girma tsohon mataimakin gwamna Mahadi Aliyu, aka je aka bashi mugun shawara, aka ce a cire su a wace su. To da ƙarshe me ya faru? So duk sa'ad da ka ba hakkin wani, to ko ma ya ce Allah ya isa ko bai ce Allah ya isa ba. To saboda haka in ana son a ci nasara shine kowane ɗan adam a bashi hakkin shi gwargwadon iko. Jam'iyyar ga ai akwai jam'iyyu da yawa. To me yasa aka je aka shiga jam'iyyar PDP?
Don ana kyautata zato.
Saboda tana da structure.
Ƙwarai.
To ka iske mutane structure su, ka je ka sa buƙata ka tabiya. To yanzu don ka ɗauko su ka ce a bari su ma a saka masu, sai wani ce a ba su yi yawon campaign ba, ba a gan su wuri kaza ba, ko ba su ba da gudunmuwa ba. Jam'iyyar nan da ka iske ta akwai mutanen da sun ka riƙe ta da dukiyarsu da mutuncinsu da mutanensu, har kai ka ganta kamar budurwa ce ka take iske yarinya gidan wanda kace kana son ta, kaga an gyara ta, ai wani ya kashe dukiyar shi har ya kai ta haka gani kana so. To haka nan ne. To saboda haka kar ka ce kai ƙoƙarin ka Shi a ƙoƙari, ƙoƙarin wani ba ƙoƙari ba ne. Amma in ka ce Madawaki a jam'iyyar jihar Zamfara ya cancanta, ya wahala, kuma ya cancanta a mishi komi. Sannan ina maka alkawari cewa wagga tahiya ta Dr. Dauda Lawal, wallahi ba za a yi ta ba ta Dr. Madawaki ba.
A dama ai ba wasu na tunanin ba za a yi
shi da jama'arsa duka za a ba su. Amma dai kar ka ɗauki cewa kai gudunmuwarka ko kuma gudunmuwar mai gidanka a ita kaɗai ce, ko kuma a'a ita gwamnati idan baka samu mukami kaza ba shikenan an ci amana ka ko ba za a saka maka ba. Akwai hanyoyi da yawa da za a saka wa mutane. Abin da ake buƙata dai mu sake kyawun zato kuma mu wa kanmu adalci da mutanen da muka wahala tare da su. Yadda na wahala ke ma ke wahala, kai ma ka wahala. To saboda haka wanda Allah ya ba sai mu taru mu haɗa kai mu goya masa baya, mu yi tunanin cewa akwai wasu hanyoyi da in Allah ya so dukkanmu. Kuma wannan shi nuna cewa shi Dr. Dauda Lawal Dare ai ya nuna cewa shi mutum ne adali, saboda da ya fara bisa ga sun kai a ce a yan tso ita jam'iyyar na tafi yan tsohuwar da aka iske mutanen Janar Ali Bara ta batun su, kaga da kowa ma sai ya ji tsoro, saboda ga jam'iyyu kusan 80, wani ya baka jam'iyya ta kai da mutanen shi wani ka ture su, so kaga ka fara da zalunci kenan. Amma ya nuna bai manta da su ba, bai manta da gudunmuwar da suka bayar ba, kuma da su za a yi. In fasan in ka ɗauki shi na fara da ake magana, duk yana ɗaya daga cikin wanda suka sayi fom na takarar gwamna. Kuma daga cewa Dr. Dauda Lawal ya hito da kanshi ya ce shi ya fasa takarar nan, ya ban ma Dr. Dauda Lawal da mutanen shi da dukiyar shi, ya ce ya hannunta. To me laifin wannan an ce don an bashi? Kan mu kuma jihar Zamfara yanzu ba ma mu cire cewa an ba ne wanda aka ban nan ya cancanta, yana iya yin aiki.
Yanzu sharhin da muka son kai mana kenan, kai ya kake kallon abu na kwada da kuma demand na kujerar sakataren gwamnati? Ba experience muke magana ba. In muka dubi peculiarity na political environment na Zamfara, sakataren gwamnati, kuma la'akari da wanda an kawo baya da irin matsaloli na kasawa da an ka gani dai practically sun kasa coordinating office.
Ai shi yasa naka ce maka shi duk wanda ke so ya ci gaba sai ya duba baya, ka gani ina wane da yayi da ina da ina ci nasara kuma ina bai ci nasara ba. So in ka dubi mutumin da ya kai federal government yana agency har ya kai director, kan nan na ce maka kamar yadda muka zauna shi mai girma gwamna, wasu mutane da ake tunanin cewa suna can federal suna aiki ba su da labarin da kuma su sani ba, to gaskiya ba haka nan ba ne. Mai musu kyakkyawan zato, suna da cikakken labarin Zamfara kuma suna da hanyoyin samun labari. Amma ni ake buƙata mu ba su goyon baya, cikakken goyon baya. In muka ba su jiha gaba wani mutum guda wallahi wanda zai iya. To kuma ga tsoro kina ba wani mutum guda a yau shi na da magani in yayi kaza za a samu zama. A'a, dukkan mu sai mun ba da gudunmuwa kuma sai mun yi haƙuri. Idan muka yi waɗanda guda biyu insha Allah kowane mu yadda akwai matsala a jihar Zamfara, sannan mu ne yan Zamfara za mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu gyara ta, ba wanda zai da jiha zo ya gyara mana ita ba. So ni na maka tabbacin cewa wanga zaɓe da aka yi shine Allah ya zama mana ko shine alheri a gare mu. Waɗanda ba su samu ba ai kusan ma ba a fara ba, ko kuma an fara ne kawai. Sai mu jira mu ga abin da zai biyo baya. Ina da yaƙinin cewa shi dai wanga gwamna namu zai wa kowa adalci gwargwadon hali in Allah ya yarda.
To mu je tambaye.
Honorable, dangane da naɗa mukamai masu ba da shawara ga gwamna akan harkokin watsa labarai, ana ganin fa gwamna bai tsaya yi lissafi sosai ba, domin waɗanda ya naɗa ana zargin ba su da ƙwarewa sosai.
To
Yanzu mun ga ya naɗa Shatiman Rijiya SSA Press Affairs. Ka san girman kujerar SSA Press kuma ka san me ta kamihi. Ya naɗa Mustapha Jafaru, tsohon DG na press na majalisar dokoki, ya bashi SSA Media and Public Enlightenment. So ana dubin territory ne wanda kusan complexity na shi ya na kwamishinan watsa labarai wahala, saboda magana kake da yawan gwamna, kalaman gwamna kake sarrafawa scientifically, ka ilmantar da mutane da abin da ya kanu. Kurakuran da gwamna zai yi gabaki kai ake sa ran ka zama injiniya ka gyara su domin ka fahimtar da mutane. So kuma waɗanda mutane ana ganin ba su da wannan scientific know-how din na wanga aiki, because ƙwararrun mutane ake buƙata wanda sun ka goge. Kana ganin wanga decision na shi Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, ya yi daidai ga waɗanga mukaman, kuma la'akari da tarihin da kake cewa a duba ba waɗanda suka riƙa mukaman?
Eh, wato mutane har yanzu ba suka fahimta wane ne Dr. Dauda Lawal ba. Shi mutum ne wanda shi ke kamar yadda musulunci ya tanada, shina maka kyakkyawan zato, kuma duk damar da ta zo ya ya baka dama. Amma ina maka alkawari, duk wanda an ka ba dama a cikin gwamnatin ga kuma ya kasa yin abin da ake buƙata, to za a yi waje da shi a kawo wanda zai iya. Wannan shine na farko.
Eh, to amma yanzu mu dawo ga waɗanda fa.
Ka gane ko waɗanda personalities da kake maka. Wato ita gwamnati kai ka riga ka sani akwai interim appointment, wato mukamai da aka basuwa na wucin gadi kamin a tabbatar da majalisa ko kuma gwamnati ta ɗauki shaɗin da ya kamata.
wucin
Don gwamnati ba zai zo yanzu ya ciyawo da mutane ba, a wannan ne Sani ne, wanga Bello ne. Dole ka bashi wani portfolio wanda zai wakiltar gwamnati. A in ya magana, ya magana akan gwamnati ne kamin A gama taragan gwamnatin. Ka gane?
Amma in
Kan nan kuma bari in gaya maka. Shi ita siyasa, ita gwamnati, akwai mutanen da ka taho da su don siyasa ne. Yanzu in ka ce Shatima Rija, duk wanda ya ga an saka shi ga gwamnati, to kai ka sani an kawo shi ne domin ya kare muradun ɓangaren political section na siyasa, ba professionally kace ka ɗauke shi ba, kamar da aka magana wanga a ɗan jarida ne.
Ai ba ce da as a political an ka bashi, mutane ba su Mamaki, saboda kaga naturally dan siyasa ne, kuma is a party man, natural party man.
Ka gane?
To amma yanzu
To ai kai dokta shine ce maka kai duk wanda ya gan shi, kai kana a wani nomenclature ta sunan da aka faɗi.
ba mai ba, ai yanzu haka ofishin da yake ciki yanzu, yanzu labarin da muka samu, ofishin former SSA media Zailani Bappa yake ciki zaune, kuma mun san abin da a girma wannan ofishin.
Ai yanzu ba a ma gama raba ofisoshi a gidan gwamnati ba. Don ina tabbata maka duk wanda ya ci maka yanzu an gama kwana 3 an ma gama, temporary ne duk waɗanda.
To yanzu me zai bambanta aiki ne da Mustapha Jafar? Because the SSA press affairs, the SSA media and public enlightenment, muna son mu fahimta shin ku da naku tsari me ya bambanta aikin biyun ga?
Eh, ka shigo professional line.
Har yanzu mun kasa samu wagga
Ni ban san harkar yan jarida a wane ya kamata ya zo, wannan gaskiya ba zan iya ci maka ba. Amma ni na san da cewa mataimaka ne na wacin gadi na take off na gwamnati. Saboda kamar da ya gaya maka, gwamnati ba zai ta yawo yanzu da wani ba wanda officially ba a bashi wani title na cewa a ga wakilta daga abin da ke a cikin gwamnatin gaba. So ya fi kyau mutum a ce a wani kaza ne. Kan nan abu ne kan da gaya maka cewa duk mutumin da aka ba dama kuma har ta fito, ai aikin ku ba aiki ne na ɓoye.
Aiki ne practical.
Practical ne. So saboda haka yau in ka hito a madadin gwamnati kai magana, in ka yi da duniya ta sani, in baka yi ba gwamnati zai gani. So ba wani zai gaya mai cewa ya kawo shi ko kuma shi zai saurare ka kuma ya ganka, kila ma gaba ɗaya za ka yi. To duk kai kuma abin da ba daidai ba, ni na tabbata maka cewa to za a canza maka wuri.
To daga ciki yanzu abin da ake fara ya mu ɗiɗi ga wayan ga mukaman shine yanzu fa gwamna jiya ya je gidan ruwa, ya yi conducting inspection, ya yi making policy pronouncement, ya je JB secretariat, ya je ofisoshi na gwamnati har ma'aikatar kuɗi. Babu single bayani da ya hito ga wayan ga, tunda ai ga takardar da shi sakataren gwamnati Abu na Kwada yadda mukamansu sun fara aiki musu immediate effect, babu wani single release. Sai dai muka je ga verified Facebook page na shi Daudan, gwamnan jihar Zamfara da kai ne shi ke ba da bayanin ya je wurare kaza kuma ga abin da ya kuma yana da mataimaka. Ba su hidda wani statement wanda za a ba manema labarai ba wanda just justifying zagayen da gwamna ya da kuma abubuwan da ya taras da kuma decisions ɗin da ɗauka.
Eh, wato duk abin da muke cewa dai, duk wanda aka naɗa jiya to bai kamata yau a mai hukunci ba. Ka gane ko? A dole mu ba su uzuri. Ka gane ko? Mu yi musu uzuri. Ai lokaci zai zo tunda an riga an ba su kuma sun fara aiki. So kamar yadda kace jiya, eh, an yi haka za ka yi ta gani in ma za su iya. Na gaya maka daga nan zuwa rana to duniya za ta gane. In mutum na iya aikin nan, duniya za ta gani. In bai iya ba kuma, kamar yadda ce aikin ku ba aiki ne wanda a ɓoye ba, aiki ne na zahiri. Saboda haka su za su shaidun kansu, ba wani zai shaidun su ba.
To yanzu akwai masu ra'ayin cewa ga dukkanin alamu ba duk wanda ya shiga wanga yaƙin na ceto jihar Zamfara da an kai a zaɓen Dauda zai iya samun compensation na mukami ba, la'akari da kalar tsarin shugabancin da aka tunanin shi Dauda Lawal zai yi a matsayin gwamna. To kuma suna da ra'ayin cewa domin a kauce ma waɗanda za su yi bore da nuna ba a yi musu adalci ba, ya kamata ya hito da wani tsari na sallamar waɗanda san sun wahala da shi. Daɗa ko da jari ne ko da kwangiloli ne, ya sallame su domin su bashi kawai na waɗanda sun cancanta ta hidda gwamnati. Me ra'ayinka?
To, wato wasu mutane ba su tsaya kusa ga mai girma gwamna ba kila lokacin da ake fafutukar neman zaɓe suka fahimce shi yadda ya kamata. Alhamdulillah ina cikin mutanen da suke kusa gare shi, kuma ya preparing mayan namu. Ya nuna mana cewa mu shirya shi Zamfara zai wa aiki ba wasu ɗaiɗaikun mutane ba. Kuma in ka lura tafiyar tashi da aka yi daga farkonta har ƙarshen ta, ba a yi ta domin abin duniya ba. Don duk wanda a cikin tahiyar ne ya ci maka a'a shi na wannan tahiya don ga abin da aka bashi, to ƙarya ne. Shi yadda ya yi sacrifice kuma haka ya gaya ma kowa wanda zai bi shi ya zo ya bi shi domin a tafi ta Zamfara. Amma ba za ka hana kuma mutane su samu alheri in the course of wannan aikin ba. So saboda haka duk wanda ya san yayi wannan jiha don ceto jihar Zamfara, to ina gatta maka zai yi haƙuri, zai yi uzuri ga mai girma gwamna har a samu a daidaita jihar, kuma duk wanda a rabo zai samu. Amma mutanen da suka zo sun aje zuciyarsu na cewa a yau sun zo ne sun bi mai girma gwamna don da an kafa su ci ganima, to wallahi waɗannan sun riga sun faɗi.
To amma kamin ta yi mata tambayar ƙarshe, mutane sun tsorata fa daga jawabin shi gwamna Dauda Lawal ranar da aka rantsar da shi zuwa hirar da ya a Vision FM, yana ta emphasizing jama'a a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wasu suna ganin cewa ha shugaba ya zo yana ta jaddada kalmar haƙuri, akwai alamun kila ya shiga fahimci abin ba haka yake ba yadda ya gani yau ce.
To ai ko bai shiga ba, duk wanda a Zamfara ya san ta riga ta ɓaci. So magana ma wai ya shiga, duk wanda a Zamfara ko wanda ka saurari bai harkar Zamfara ya riga san duk a abubuwan da muke, duk inda an ka waye da kace gwamnati ta kasa yin albashi na wata 3. To duk wani wanda kan shi da shi na tunanin cewa wai lahiya lau abubuwan ka tahiya, ya yarda da cewa abubuwan da muke faɗi, a ce an rufe makaranta shekara 2, a ce maka babu ruwan sha a cikin garin Gusau, duka abubuwan da ake nema na rayuwa a ce sun gagara daga gwamnati. So ba wai shi gwamna ba, na yarda dole abubuwan da zai gani yanzu sun wuce abubuwan da shi ke tunani. A ce gidan gwamnati gwamna zai tafi ya ɗauki mota 17. Menene mota?
Amma wannan zargi ne, ai ba ku iya tabbatar da shi ko shi ana ganin kuskure ne.
Bari in gaya maka, An kai akwai doki bakwai gidan gwamnati, amma yanzu guda aka To ba dai na gwamnati bane.
Da kuɗin gwamnati an ka sai dawakin? Ai ganin doki gidan gwamnati Da kuɗin gwamnati an ka sai doki.
Gane ko? So akwai abubuwan da gidan gwamnati bai kamata ba a ce duba da an ce kai a shugaba da abun da ka yi da abun da magoya bayan ka suka yi duk ga kanka yake. Saboda akwai abubuwan da ko labarin suka jiya ko baka gwamna ya kamata ka buga waya ka ce kai, ku je ku bar kaza, ku yi kaza, ku mai da kaza, bai kamata a yi kaza ba. Shine shugabanci. Har abada dan jihar Zamfara ne, har abada kai shugaba ne a jihar Zamfara, Allah ya riga ya ɗaukaka ka. So akwai abubuwan da ya kamata bai kamata a alakanta ka da su ba. So kamar yadda kace wasu abubuwan sun zo zargi ne, amma ba in aka ci gaba da tafiya kaga za a gani. Yanzu misali jiya in ka lura wasu da aka ce ba a ba kuɗi ba, baka ta gani wasu ta haikar da wasu takardu ba na cewa ai ga kuɗi nan, ga investment da aka yi a wuri kaza. Ai mutane in aka yi magana dole sai kuma da kansu. Magana ce aka yi ta ilimi. Da zarar an ka ce yanzu a dokta kana da miliyan 2 cikin account, amma ana bin ka bashi miliyan 10, to nawa a gare ka?
Miliyan 2 na nan naka bashin.
Ba ka da ko sisi. Ka gane ko? Ka gane ko? So in aka yi magana dole mutane ku fahimtar da su akwai magana ta ilimi. Dan kana da investment na biliyan 5, biliyan 7, amma ana biyan ka biliyan 100 ko to nawa a gare ka?
To a yanzu kun kai ga tattara alƙalumman bashin da ake bin Zamfara tun da yaushe kun ka shi?
Ai abun da an ka ce ma mutane ba ko sisi ba, ba za ka ɗauko irin kuɗin COVID-19 wai ka zo ka ce ai an basu ba. Kuɗaɗe ne da aka na To kana ya ɗauka suka biya albashi?
Amma ba suna da misali a gwamnati ba. Ban ji ba.
Kuɗi yanzu Kuɗin yan kiya kana ya ɗauka su misali ka biya albashi?
Amma da kuɗin gwamnatin Zamfara. Amma ba ka da ba ka disputing cewa kuɗin gwamnatin jihar Zamfara ne.
Kana iya ɗauko
Tunda suna cikin asusun ajiyar na gwamnatin jihar Zamfara.
A'a, ai asusun irin waɗannan asusun ba za ka iske cewa ba gwamnati ɗaya ka sa hannu ba, akwai wasu can waɗanda an yi alkawari da su za mu samu ku kuɗi, amma ba za ku taɓa sai kun cika ka'ida kaza, sai an yi kaza, sai ma mun ba da approval. Ka gane? International bank sun kawo waɗannan kuɗaɗe kan nan ba sun kawo kuɗi bane don a biya albashi ba, sun kawo kuɗi bane don a je a mana titi. Kuɗi ne aka yi time down kan wani project, kuma baka isa ka taɓa su ba sai da wannan alkawarin da aka yi. So ba za ka zo ka ce a waɗannan kuɗin gwamnatin jihar Zamfara bane, ba za ka yi ba. Dan in haka nan ne to ai da ka je ka ɗauke su ga wajen lura ka gani in ba za ka yi ba yadda suke aiki. To amma mutane ba su san yadda system na waɗannan accounting system suke tafiya ba. Kan nan shares ɗin da baka sayi ba, kana yanzu cewa shares daban, amma magana an kai baka ba ko sisi ba, saboda ni kana da miliyan 2 ana bin ka bashi miliyan 10, to ya ka cire miliyan 2 ɗin nan nawa ya rage maka? Baka ba ko sisi ba. So kaga so
Amma kai kuma kai kamar ce credit daban debit daban, don haka bashi daban, abin da a gare ka daban. Mu je tambayar ki ta ƙarshe.
Honorable, wani jan hankali za ka yi wa magoya bayan da suka goyi bayan tafiyar shi, la'akari da cewa akwai expectation da yawa a kan shi?
To gaskiyar magana duka magana ce ta kamar da shi mai girma haɗi cewa sai sun yi haƙuri, kuma su sani su ba gyara suka ce za mutumin ga ya zo ya yi. Su tuni mutumin ga shi na hidimomin shi na yi, aka roƙe shi ya zo domin ya taimaka ya gyara, to dole ko sai an mishi uzuri. Amma ina musu alkawari wannan gwamnati da izinin Allah muna da imani mutane ta suke gama da an kai ba da lokaci dan kaɗan ba. Kuma duk da haka shi mai girma gwamna za mu ci gaba da ba shi shawara, ba sai mun zo nan kafa ba, muna da ni ina cikin mutanen da suke da access to him, za mu iya ganin shi mu gaya masa cewa eh akwai yunwa ya sani, kuma akwai kisa ya sani, kuma mutane suna neman agajin gaggawa, kuma da izinin Allah zai saurara kuma zai aiwatar. Amma ga yanzu dai kiran da muke shine su yi haƙuri su ƙara yin uzuri, kwana 3 ake magana. To amma mun san da cewa shi wanda yake jin yunwa ko awa ɗaya da lura ce gare shi. To amma in aka yi haƙuri din za a ga amfanin da ya zo ba da daɗewa ba, Allah ya yarda.
To wani Baciri Sarkin Fulani, muna godiya da ka samu dama ka halarci wa tattaunawa ya gajeruwa amma mai cike da ilimi da faɗakarwa. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni ya san an kan nake ce muku masu.